Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwana, yau muna kuna tare da mu cikin littafin Maqamat na al-Imam al-Hamadhani. Za mu tashi farkon muqama ta uku. Za mu tashi farkon muqama ta uku insha Allah ta'ala. Inda yake ita ce al-maqamatul balkhiyya. Yace haddathana Isa ibn Hisham, Isa dan Hisham ya zantar da mu, kale ce na bi ila Balkha tijaratul Bazzi, sayar da yadi na alhariri ta ya zabar da ni, ya tafiyar da ni, ya kai ni garin Balhu. Fawarattuha, sai na gangara wannan gari, wa ana bi udrati shababi, a lokacin ina da tantanin budurcin samarta, wa balil faragi, ina da kuma tunani wanda yake na kawai, wa hilyatu tharwa, ina da ado na kuɗi, la yuhimmuni illa muhratu fikrin, ba abin da ya dame ni sai dai in samu godiya, afwan, taguwa ta tunani, astaqiduha, wadda zan jata, aw sharudun min alkalimi, ko kuma wata korarriyar kalma, asiduha, da zan farauce ta. Famasta azana ala sam'i masafata muqami afsahu min kalami, ban taba, babu wani abu da ya nemi izinin shiga kunne na, ma'ana babu abin da ya zo kunne na tsawon zamana a wannan gari sama da abin da ya fi zance na azanci. Ban ji wata magana da ta fitawa azanci ba tsawon zamana a wannan gari. Walamma haniyal firaqu, sadda binaqusi, sadda rabuwa, haniya binaqusi, yayi kwana da naqusi, wato kararrawarsa, auka da ko ya kusa da khala alayya shabun, sai ga wani matashi ya shigo mun, fi ziyin, a cikin wata shiga, mil aini, yana mai cika ido, walihiyatin, ga kuma wata gemu, ta shukul akhda aini, wadda take sukan jijiyoyi guda biyu na gefen wuya, wa tarfin, ga wani ido nasa, kar shariba ma arrafide ne, ya sha ruwan Dajla da ruwan Furat. Walaqiyani min albirri fi sina'i, ya wani abu ya haɗu da ni na game da kusanci, na game da kyawun mu'amala da kuma wani abu na game da kyawun mu'amala ya haɗu da ni fi sina'i, wajen kusanta ta da yi, bima zittuhu fi sana'i, wanda wannan abun ne yasa na ƙara masa kirari kan kirari. Sun makala, sai ce asanan turidu, tafiya kake son yi? Qultu, nace i wallahi, nace i na rantse da Allah. Makala, sai ce min aksabara iduka, dan aikenka mai gano ma hanya, Allah ya sa ya samu tsatsai, wala dallaka iduka, wanda yake jagoranta ka kuma kar Allah ya sa ya bace. Famata azamta, yaushe ka kulla niyya? Qultu gada ta gadin. Yaushe kulla niyya tafiya? Qultu gada ta gadin, nace masa safiyar gobe. Faqala, sai ce sabahullahi la subuhun tilaqin wa khairul wa khairul wasil la khairul firaqi. Sai ce asbar Allah ba asbar tafiya ba. Wato Larabawa in za su yi maka bankwana suna cewa sabahun tilaq. To ma'ana za ka tafi da safe, to a sauka lafiya, Allah ya tsare hanya. To shi kuma sai ce sabahullahi la subhun tilaqin wa tsairul wasli, tsuntsu na haɗuwa ya ƙara sada mu gaba, la tsairul firaqi, ba tsuntsun rabuwa ba. Fa aina turidu, ina ka nufa? Qultu alwadana, nace zan je gari na mana. Fa qala, sai ce bulligtal wadana, Allah ya kai ka wannan ƙasa, wa qadaital wadara, Allah ya sa ka biya bukatarka. Fa matal Audu, yaushe zaka dawo? Qultu, sai nace alqabila, shekara mai zuwa. Fa qala, sai ce qawaitar raida wa sanaital khaida, sai ce ka Allah ya sa ka nan naɗe bargo, Allah ya sa kuma ka lankwasa alkhaid, wato zare. Wannan addu'ar ma'anarta Allah ya sa ka dawo. Fa aina anta min alkarami, me ya alaka ka da wannan karamci haka, ina ka samu wannan karamci? Fa qultu, sai nace bi haythu aratta, duk yadda ka nufa. Fa qala, sai ce idza raja'aka Allah salima min hadha tariqi, in Allah ya dawo da kai lafiya ta wannan hanya, fastasihib li aduwan, da Allah a hanya ka nemo min wani makiyi, fi burdat sadiqin, amma makiyin nan a cikin bargo na aboki, min nijari sufri, daga asalin tushen asufur, tagulla, yadu ilal kufri, makiyin yana kira zuwa ga kafirci, wayar qusu ala dhufri, kuma yana yin rawa akan farce, kadaratil aini, kaman kewayen da ke gefen ido, ya huɗu thiqalad daini, yana iya sauke nauyi na bashi, wa yunafiqu bi wajhaini, yana yin munafunci da fuska guda biyu. Qala Isa ibn Hisham, Isa ibn Hisham ya ce fa alimtu, sai na sani, annahu yaltamis dinaran, cewa dinare yake nema, so yake in bashi kuɗi. Fa qultu, sai nace laka zalika naqdan, zan baka shi yanzu hannu da hannu, wa mithluhu wa'adan, zan baka kuma kwatankwacin sa, amma shi kuma alƙawari ba yanzu ba. Fa an sha ya kulu, kawai sai ya shiba waƙa ina cewa Ra'ayuka mimma khatabtu ala la zilta lil makrumati ahla. Sai ce ra'ayinka ya fi ɗaukaka fiye da abin da na nema, ma'ana kai tunaninka ya wuce abin da nake nema ma. La zilta, kar Allah ya saka gushe, ahla lil makrumat, kana cancanta abubuwa na nagarta. Salubta udan, sandan kai Allah ya sa ya miƙe sosai. Wa dumta judan, Allah ya sa ka ɗore wajen kyauta. Wa fukuta far'an, Allah ya sa ka fifici waninka a reshe. Wa tsibta asla, Allah ya sa ka yi daɗi a tushenka. La astati wal ada'a hamla, ba zan iya ɗaukan wannan kyauta taka ba. Wala utiqu su'ala thiqla, ba kuma zan iya roƙo ba saboda nauyi. Kasurtu an munta haka zanna, zatona ya gaza gano ya kake. Wa qultu amma zanantu fi'ila, wa qulta, kai kuma ka wuce fi'ilan aikinka, qulta ya ka wuce amma zanantu abin da nake zato fi'ilan a aikace. Ya rujumata dari wal ma'ali la laqiyad daru minka sukula. Ya rujumata dari, ya wato kututture na zamani, wal ma'ali da daukake daukake, la laqiyad daru minka sukula, kar Allah ya sa zamani ya haɗu da wabi ta tare da kai. Qala Isa ibn Hisham, Isa ibn Hisham ya ce fanultu dinara, sai na bashi dinara. Wa qultu, sai nace aina mun bitu hadal fadli, ina wannan matsala, wannan falala daga ina take? Qala, sai ce na madni Quraishu, ai ni Quraishu shi take jingina zuwa gare ta, ma'ana dan garin Quraishu ne. Wa muhida li sharafu, an shimfiɗa min kuma wato sharafi shine yayi, fi babahiha, a kwarranta. Qala ba'du man hadara, sai sashin wanda suka zo gurin sai suka ce alasta bi Abil Fatih Iskandari, kai ba kai ne Abul Fatih ba al Iskandari? Alam araka bil Iraqi, ban ganka ba a Iraqi, ta duhu fil aswaqi, kana zagayawa a cikin kasuwanni, mukaddiyan, kana yin bara, bil auraqi, da takardu a hannunka. Fa an sha ya kulu, kawai sai shi waƙa yana cewa inna lillahi abida akhadhul umra khalida fa humu yumsuna a'ara ban wa yudhuna nabida. Sai ce inna lillahi abida, lalle Allah yana da waɗansu bayi. Wato abin da ya faru a nan shine ƙarya ya je ya ce shi ɗan garin Qurayshawa, ɗan ƙabilarsa Qurayshu ce, a Makka yake kaza da kaza, ashe ba ana haka ba yake, a ɓangaren Iraki yake. To a gurin akwai wanda ya sani, sai ce kai ba kai ne wani ba, ba kai ne wanda na san ka guri kaza ba, ban ganka ba a kasuwar Iraki kana yin bara da takardu a hannunka, kana yi wa mutane mola, kana samun kuɗi, kuma yau gashi ka zo ka ce kai ɗan gari kaza ne. Sai ce ai inna lillahi abida, Allah yana da waɗansu bayi aka dul Umar kalida, sun riƙi rayuwa a matsayin cakuɗa ta ake, ba a tsayawa a guri ɗaya kuma ba a tsayawa a fuska ɗaya. Yau a ganka a ɓangare kaza, gobe a ganka a ɓangare kaza, kar ka yadda ka saka yi tsari. Fa humuyu suna a araban su, wato muta bayan nan na Allah suna yammatuwa a araban, suna larabawan ƙauye, ko a araban suna tauyayyin larabawa. Wa yudhuhuna, kuma za su suna hantsantuwa na biɗa, suna yan garin Nabak, baka fata ne da suke zaune a Sudan. Ma'ana wataran suna larabawa, wataran ka gansu. Abin da yake nufi shine wataran a ganka kana bara, wataran kuma a ganka a shahararren malami, wataran a ganka a shahararren mutumin duniya, mutumin banza, wataran a ganka. Wato kar ka yadda ka ba da seti ɗaya a rayuwarka ya zama iya wannan ce fuskarka. Wannan shine abin da yake faɗa. Dan haka za mu tsaya a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.